Hadisin ya yi nuni akan halaccin salam, kuma wannan ijma'i ne, illa shay da aka ruwaito daga Sa'id ibn al-Musayyib yana cewa wannan bai'u ma laysa indaka ne, bai yadda ba. Amma in banda haka, kusan ijma'i ya tabbata bayan sa kan cewa wannan ciniki ne wanda yake halattacce. To, sharhin yadda hadisin yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina ya same su suna wannan ciniki. Wato mutum sai ya zo ya samu mutum mai kuɗi, sai ya zo ya sai dabino wanda za a bashi bayan shekara ɗaya ko bayan shekara 2 ko bayan shekara 3. Sawa'un ya ba ma wanda yake noma ne ko ba wanda yake noma ba, ba sharaɗi ba ne sai wanda yake noma, amma galibi ana ba ma masu noma ne, yanda ba sai sun je suna neman bashi ba. Wannan kuɗin da aka ba su sai su yi amfani da shi. Shi wanda yake mai gona zai samu fa'idar ya samu kuɗi da wuri ya amfani da su, kuma za a yi masa, za a ɗaga masa kafa, ba za a ce ka kawo kuɗi nan da nan ba. An ba shi dama har wata ɗaya, har shekara ɗaya, har shekara 2, har shekara 3. Shi kuma mai kuɗi da ya bayar da kuɗi ya samu arhar kaya, don abin da za ka je ka saya ka zauna kana jiransa har shekara 1 ko shekara 2, ka san dole sai an maka ragi da za ka ji kamar ka same shi a kyauta. Wannan shine hikimar cinikin salam. Wannan shine hikimar cinikin salam. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya same su suna wannan cinikin, wanda ya nuna cewar musulunci yakan zo ya samu mu'amala ta ciniki wanda take ta jahiliya, sai ya gyara ta, ya sanya mata sharaɗai, sai ta zamanto ta musulunci. Saboda haka ba dole ne sai musulunci ya zo ya ƙirƙiro tasa mu'amalar gabaki ɗaya ba wanda babu kamata. Za a iya zuwa a samu mu'amala wadda take ta jahiliya ce, sai a kalle ta, sai a yi mata kwaskwarima, a sa mata sharaɗai wanda za ta zamanto ta dace da shari'ar musulunci, sai ta zamanto ta an musuluntar da ita. In kuma ta dace shi kenan. In kuma ta dace shi kenan. Wannan yana da muhimmanci. Abin da ya sa na faɗi wannan, duk da yake za ka ga shurrah ba su yi wannan maganar ba, saboda a yanzu zamanin nan da muke ciki, abin da ake waɗansu 'yan falsafa suna cewa masu harkar hada-hadar kuɗi da sunan musulunci, bankunan musulunci da kamfaninnukan takaful na musulunci da kamfaninnukan hannun jari na musulunci, wanda duk suke da'awa suna bin shari'a, ai suna ɗaukan abin da bankunan jari hujja, bankunan riba suke yi ne kawai, sai su sa musu suna na Larabci, su ce wai su ma na musulunci. Me yasa ba za su kirkiro nasu daban ba? To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nan, ya zo ya samu ciniki wanda na jahiliya ne, sai ya gyara shi, ya sa masa sharaɗai wanda za su fitar da shi daga jahiliya ya zama musulmi, a musuluntar da shi. Menene dan an zo an san Annabi sallallahu alaihi wasallam rigar jabba ake kawo masa daga Yaman. Rigar jabba ake kawo masa daga Yaman. Yaman a lokacin nan suwaye a Yaman? Yaman, Yaman ba Sham ba. Yaman Yahudawa, Yahudawa ne a Yaman. Yaman Yahudawa ne, su Wahab ibn Munabbih, Hammam ibn Munabbih, dukkansu Yahudawa ne. Ka'abul Ahbar, Ka'ab ibn Mati ba Yahude ne, ya taho daga Yaman ya zo ya musulunta zamanin Sayyidina Umar. Tufa ce wadda ikiranta su, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cewa yayi ba ma tahtal ka'abain fa huwa finnar. In aka kawo maka irin tufar tasu, in su suna sawa yana jan ƙasa, kai kuma ya ce in ya zamanto ya wuce idan sawu yana wuta, ka rage. Ba an musuluntar da shi ba? Saboda haka babu laifi a je a samu mu'amala ta jahiliya, Sai a sa mata ƙa'idoji don a fitar da ita daga jahiliya ta dawo musulunci. Yanzu hatta qirab, mudaraba, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ai masa wahayi ba yayi mudaraba ba shi da Khadija? Ta bashi dukiya ya tafi Sham da shi da bawanta Maisara, suka je suka siyo kaya, aka sayar, aka raba riba. Wannan ba ita ce mudaraba ba? To musulunci da ya zo bai sanya ƙa'idodi na yadda za a yi mudaraba ba? To shine ai. Amma mudaraba ta riga musulunci zuwa, domin gashi kafin musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan mu'amala. Wannan yana da muhimmanci saboda kada mutane su rinka ruɗuwa da maganganu waɗanda waɗansu suke yi. Wani lokaci hamasa ce, a ce wai a'a, ai ya kamata mu ƙirƙiro namu, mu ƙirƙiro namu, bankunan musulunci kamata su ƙirƙiro nasu nau'in na cinikin ko nasu nau'in na bankin, wanda yake kaza su ɗauki abinda bankunan riba suke yi su zo su gyara shi, su yi masa kwaskwarima, su mayar da shi, su ce masa, su sa masa suna na musulunci. Wannan kuskure ne. Shi yasa sai ka ji suna cewa wai ya kamata mu tashi daga shari'a compliant ya zuwa ga shari'a based. Wato abin da ya dace da shari'a ba shi ya kamata mu rinka yi ba, abin da ya bubbugo daga shari'a. Wai abin da ya bubbugo daga shari'a shine a wato a kirkiri wani abu sabo wanda daga yadda shari'a ta ce ne za a kawo shi. Duk da yake kuma gaskiya musulmi din sun yi haka din, sun musamman a wannan zamanin sun kirkiri, an yi kirkira din. Yanzu kamar sukuk da ake yi, abu ne wanda yake sabon abu, abu ne wanda yake sabon abu, kuma an fito da shi ta hanyoyi masu yawan gaske. Amma wannan bai hana ya zamanto cewa a ɗauki mu'amala wadda take ita aslan mu'amala ce ta jahiliya, sai a mayar da ita ta musulunci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dangane da cinikin salam. To hadisin ya bayyana sharaɗan a cikin.